Barkanmu da war haka. Sunday Igboho ya sharɓi kuka kamar ƙaramin yaro bayan jami'an tsaro sun damƙe shi, in ji lauyansa. Lauyan shugaban masu yunƙurin kare ƙasar Yarbawa ko kuma kafa ƙasar Yarbawa Sunday Igboho, wato Chief Yomi Aliyu SAN, Senior Advocate of Nigeria kenan, ya bayyana cewar Sunday Igboho ya kwana yana rusa kuka a hannun jami'an tsaro na ƙasar Benin. Idon Mikiya ta bayyana cewar jami'an tsaron ƙasar Benin ɗin sun cafke Sunday tare da matarsa Rofo, 'yar ƙasar Jamus, ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare a filin tashi da sauka na jirage na garin Kajehun da ke ƙasar Benin, wato Cotonou kenan, a yunƙurinsa na tsallakewa zuwa can ƙasar ta Jamus. Idan dai muna bibiye da irin wannan rahotanni, gwamnatin tarayya ta ce za ta yi magana da yaren da duk mutum ya fi ganewa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da haka a inda ya kama Nnamdi Kanu mai yunƙurin kafa ƙasar Inyamurai. To shi ma Sunday Igboho an masa tara-tara a can Benin Republic, wato Kwatano, an damƙe shi, yanzu yana hannun jami'an tsaro na ƙasar Benin ɗin, sannan kuma akwai yiwuwar gobe a kai shi kotu. Shin kuna ganin karaya ce ta sa Sunday Igboho yake kwana yana barka kuka? Saboda me? An riƙe shi, matarsa kuma Ropo ita ma tana riƙe, shi ma yana riƙe. Me yasa yake yin wannan kukan? Ko shin bai shirya ma wannan tafiya ba ne? Dama ja da gwamnati ai sai ikon Allah. To Allah tabbatar da Najeriya, Allah ba Najeriya zama lafiya. Da ƙarshe muna so ka yi mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, to muna so ka yi like, ka yi sharing bidiyon mu. Domin me? Haka yana ba mu ƙwarin gwiwa da tura maka videos masu mahimmanci irin wannan. Muna godiya.